Matarsa fa aka ce account 44, account ɗaya aka kama ta da biliyan 20. Kuma ɗanta ma ya ce a'a, yana da inda zai iya ba da shaida, duniya tana gani, har gurin Muhuyi ya je. Ko magana zan zo da Alƙur'ani bugun bani na gudu. Ganduje idafa ya ce ya rantse da girman Alƙur'ani wannan miliyan 20 ɗin shi ya ba da ita a ba wa wa'annan 'yan sanda. Kuma wannan shi yake nuna ni ne gwarzon wannan shekara na shekara 2024. An ce goro in ya siya, Ganduje nan sai an bashi canji. Goro fa 200 zai siya, amma sai an bashi 300. Shi amma ya kwarance, an kama shi yana son soka dala a ajihunsa, gashi nan duniya tana kallon sa. Dan Bello ai yaron mu ne, ba tare muke makarantar Baban Ladi da ni da shi ba. Buhun shinkafa kwano 17 kuna sayowa 100,000 ba kaɗan. Kerawa, ka ji tsoron Allah. Shi ma Ɗangwatan da ya zo ya gidan mai, kuma nan Ganduje yake cewa da Buhari hagu na hagu. To na tabbatar da cewa ana rabuwa tsakanin Ganduje da Tinubu, wallahi zai ce masa fela. Da fari dai muna godiya ga Allah, muna gode wa al'ummar jihar Kano, musamman mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf. A jiya 29 ga watan 9 2024 an yi ɗaurin auren babbar 'yata wadda ake kiranta da Maryam, sunanta kuma wanda ake kira na ɓuya Amatu Jabbari, wadda a jiya shekara 9 kenan da mutuwar mahaifiyarta. Ina addu'a Allah ya ji kan mahaifiyar wannan yarinya, ya mata gafara. Na samu kuma mata wadda ta riƙe mun su da mahaifiyata. Ina gode mata, ina yaba mata bisa riƙo da ta yi na amana na wannan 'ya'ya nawa da ta riƙe har guda huɗu, ɗaya tana gidan kakanninsu, biyar kenan 'ya'yan da ta mutu ta bari. Bayan haka ina gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Bayan zuwa da ya zauna sama da awa guda a gurin ɗaurin aure, ya tashi ya tafi ya je gaida mahaifiyata. Wannan abun gode wa Allah, kuma wannan shi yake nuna ni ne gwarzon wannan shekara na shekara 2024. Haka kazalika ina gode wa Profesa Hafiz Abubakar da mai girma Alhaji Dr. Bala Barodo da dukkanin 'yan jam'iyya, 'yan siyasa, malaman addini, jami'an gwamnati, masarauta ta jihar Kano da ta Rano da dukkanin masarautan jihar Kano da suka zo suka taya ni murna. Ina gode musu a madadin mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Baba Halilu Danti MNI MON. Haka kazalika 'yan jaridun da suke jihar Kano, gudunmawa da suka bayar ta yaɗa wannan ɗaurin aure, ina gode musu, musamman ɗan uwa, amini, aboki, mai girma Ismaila Murtala Zawa'i. Muna gode musu, muna yaba musu. Ina gode wa mai girma gwamnan jihar Kano bisa namijin ƙoƙarin da ya na tabbatar da cewa za a biya wa'annan kansuloli. Wa'annan kansuloli abin alfaharinmu ne, abin farin cikinmu ne, abin jin daɗinmu ne. Ganduje ba bashin da bai ciwo ba a ƙasar nan na cewa zai biya su. Ganduje ba irin zaluncin da bai yi wa wa'annan 'yan kansuloli ba da muke zargi, har da mu jami'an gwamnati, har da ma'aikatan gwamnati, har da 'yan fansho, ya raranto kuɗi da cewar zai biya su. Amma saboda ba su ne a gabansa ba, aka zo aka yi wakaci waƙa tashi, aka yi sama da faɗi. An ce goro in ya siya, Ganduje nan sai an bashi canji. Goro fa 200 zai siya, amma sai an bashi 300. Shi amma ya kwarance, an kama shi yana son soka dala a ajihunsa, gashi nan duniya tana kallon sa.
Alhaji na Goda, wannan fa tawagar ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ita take ba ku tsoro dan gashi ma yanzu Tawagar ta gashi nan a yanzu a jihar Kano ta hana shi kansa zaɓen ma a gudanar da shi.
Matacciyar tawaga ce. Wanne zaɓen ta hana? Ita ta isa Ita ta isa ta hana gudanar da zaɓe?
Zaɓen ƙananan hukumomi.
Supreme Court ta ce a yi zaɓe, shi ba zaɓen aka ya samu albarkacin zaɓen ba, kuma yake kai wa jam'iyyar ma gulmace gulmace. Wa'annan abubuwan zaka ce shi in ya isa lokacin ya yi aiki, za mu yi zaɓen, mu ga wanda ya isa ya ce ba za mu yi zaɓen ba. Supreme Court ta tabbatar da ai zaɓe, a bawa zaɓaɓɓu 'yancin cin gashin kansu, saboda su ba al'umma ne a gabansu ba. Sun fakaice matarsa fa aka ce account 44, account ɗaya aka kama ta da biliyan 20. Kuma ɗanta ma ya ce a'a, yana da inda zai iya ba da shaida, duniya tana gani, har gurin Muhuyi ya je. Malam, ba an yi asara ba irin wannan? Wannan yaro da ana girmama ɗa in ya fito da gaskiya irin wannan, to da mu ne na farko wanda ya kamata mu ba wannan yaro award. Allah ya masa albarka. Kuma idan har Ganduje za a ce yanzu rikici ya tashi, Barau ina nema sai an raraki Ganduje daga jam'iyya, Ganduje ina nema sai ya raraki Barau daga Senate President. Haka kazalika gan shi Barau ina so sai an hana, ko kuma sai ya mallake jam'iyya, ya hana na Garo da Gawuna rawar gaban hantsi. Mutane masu ƙuri'a 800, duk da 800 ɗin ma muna tunanin ta zalunci ce.
Shi Barau da yake da ƙuri'a 110 ko da 20, su ne za su zo su ce za su zalunci wa'annan bayan Allah. To ina gaya maka, Murtala Sule Garo daman ɗanmu ne, in ma an zalunce shi ina da iyaye. Ga Atiku Abubakar wazirin Adamawa, ga kuma injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ga yayansa kuma da girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Abba, Abba ka iya gwamna, Abba bawan Allah, Abba ikon Allah, Abba dan aljanna.
Kar a ce fa dai wannan kuɗaɗe, malulan kuɗaɗe wajen miliyan 20 da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya bayar a jihar Kano shine ya razana ku kuke ta wannan.
To ka ma ɗauko magana, zan zo da Alƙur'ani bugun gwani na dodo. Ganduje idafa ya ce ya rantse da girman Alƙur'ani wannan miliyan 20 ɗin shi ya bada ita a bawa wa'annan 'yan sanda. Mutumin da in ya sai gora, na gaya maka, sai an bashi namijin gora ba yake
To waye ya bayar?
Shi aka ya zo mana ya rantse. Na ce maka wallahi ni zan iya rantsuwa Ganduje ba kuɗinsa ya ɗauka ya bayar ba, amma in ya yadda ko wa'annan 'yan kan kajera irin wannan su zai tawan wa'anda suke shaidar zar Garba.
Jam'iyya fa ta bada miliyan 2. To kuma aka ce Ganduje ya bada miliyan 20.
Waye ba da miliyan 2?
Jam'iyya fa Ta bada miliyan 2. Ganduje ya bada miliyan 20.
To kaga Asalin kuɗin kenan. Ganduje ya bada miliyan 2, Abba Bichi ya bada miliyan 20. Ka tsaya a haka. Wasalam wa kitabi.
To me ka Abba Bichi ciki?
A to Abba Bichi ba shine shugaban jam'iyya ba? Duk abin da Abba Bichi yake so a gyara jam'iyya, mutum ne mai kyauta, mai taimako. Amma Ganduje mun yi hulɗa da shi, walla gora in ya siya na 200 sai an bashi canjin 100.
Kafa a ce ina ka samu wannan labarin?
A to shi Gandujen ya zo ga Alƙur'ani ya dafa ya ce ya rantse da girman Alƙur'ani ba shi ne kuɗin nan shi ya bayar da miliyan 20. Abba ikon Allah, Abba bawan Allah, tarnaƙi da munafunci da gulma da suke masa, Allah ya raba su da shi. Allah ya raba yari da ɓarawo, Allah ya raba doki da kaska. Mun zo ana ta yin abin alheri, abin da Ganduje bai iya yi ba, amma yaransa yan kiɗan kukuma irin su Audu Cirancin nan sun zo suna taɓa hallatsa, suna ta kini bibi. Wai irin wa'annan yaran su makale ɗin nan, su wani yaro mai shinku, wai sai an yi faɗa tsakanin Kwankwaso da Ganduje da Abba. Ai Kwankwaso an daɗe da yin faɗa da shi da Ganduje. Ku kuma cin amanar siyasa daman al'adar ku ce. Malam Ibrahim Shekarau, babu abin da mai girma Janar da Muhammadu Buhari bai masa na siyasa, na ma'amala, na taimakawa ba, amma sai da ya butulce masa ya ce mahabu na habu. Haka kazalika Salisu Sagir ta kai, ba abin da Shekarau bai ba, sai da ya butulce masa. Haka Ganduje, ba abin da da bakinsa ma ya faɗa ya ce bayan iyayensa sai Rabi'u Musa Kwankwaso, amma ƙarshe ya zama butulu. Ku kuma kuke so mu lamba gidanku butulaye, mu ma namu da aka ce ma akwai wa'ansu gwamnoni da suka ce lokacin da muke Supreme Court, a ce mai girma gwamnan Kano Malam Abba Kabiru Yusuf ya raba kansa da Kwankwaso a tabbatar da kujerarsa, ya ce wallahi da ice ya raba kansa da Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan kujerar gara a kai ta kasuwa a ba wani. Dan Bello ai yaron mu ne, ba tare muke makarantar Baban Ladi da ni da ki ba. Wa ke zancen wani Dan Bello? Dan Bello ba gashi nan ya kama wannan gwaggwa da zurarewa kuɗi local government 44, kowane local government akwai lamba account ɗinsa, kuma BVN gaba ɗaya lamba ta ce. Wannan abubuwa abin takaici ne, ƙarshen duniya. Maimakon Ganduje izo iwa mai girma shugaban ƙasa wa'azi ya ce a tausaya wa al'umma. Yanzu shinkafa fa buhu ɗaya ta kusa 100,000 ta gida fa. Su ma masu shinkafin ji tsoron Allah. Buhun shinkafa kwano 17 kuna sayarwa 100,000 ba kaɗan.
To me su da ba 'yan siyasa ba kuma?
dubu casa'in da biyu fa na sayan shinkafar gerawa.
Abin ya biyo ta kan 'yan kasuwa kenan.
In bai biyo ta kansu ba, ba gwamnatin tarayya tana ranta musu kuɗi su je su gona ba su yi noma ba, saboda a fitar da ƙasa daga cikin halin bala'i na fatara da talauci, amma sun zuba wa talakawa bala'i komai. Shine ma na ji har ina wani rawan murya wai zai maiwa da masu aikin sa wai 70,000 70, 70,000 70 ɗin me? Ka rage kuɗin shinkafa, Allah ya taimake ka. Ka je kana ta wani bahallaza, kana cewa sannan ma ina jin ka kana ta wai maganar gwamnan Jigawa. To gwamnan Jigawa yaron ka ne, wa zai saurare ka ma kai Gerawa? Ka ji tsoron Allah, ka tausaya wa talakawa. Allah sai isa arziki da tausayi a cikin arzikinka. Amma ka zo shinkafan nan ku yi, kaga wannan abin ba ma jin daɗi, ban mu ɓaci yake idan suna irin wannan abubuwa. Shi ma ɗan da ya zo ya gidan mai, ɗan uwanmu ne fa, ɗan unguwanmu ne, amma kaga yanzu ka shi ma sun zo suna ta masa masifa, suna ta masa azaba. Amma dai zaka ci gaba da addu'a, Allah zai taimake ka dan wa'annan abubuwan su duk su a daina mana wannan wulakanci. Ya ishe mu. Ƙasa tamu, mai namu, kuɗi namu, tsaro namu, ilimi namu, lafiya tamu, amma gwamnatin tarayyar nan ta ƙarƙashin jagorancin Tinubu da Buhari ya zo ya haɗa yayi, Tinubu yake ta danna wuta a ciki, kuma nan Ganduje yake cewa da Buhari habu na habu. To na tabbatar da cewa ana rabuwa tsakanin Ganduje da Tinubu, wallahi zai ce masa fela.